Afghanistan ita ce ƙasa mafi haɗari a duk faɗin duniya. A cewar alƙaluman Global Index ta shekarar 2019, dakarun samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a Afghanistan an kashe fararen hula 3,802 a jiha ɗaya tak, a inda kuma aka kashe ƙananan yara guda 927. Taliban na kai hare-hare a sassan ƙasar tare da kashe mutane babu ji babu gani. Shekaru 19 kenan Afghanistan na yaƙi da ƙasar Amurka. Babu wata ƙasa a duniya da ta kai Afghanistan rasa mutane sakamakon yaƙi. Zuwa watan Maris na shekarar 2023, kimanin farar hula 70,000 ne tsakanin Afghanistan da Pakistan suka rasa rayuwarsu sanadiyar yaƙi. Ƙasar Afghanistan na zaune ne a kudancin Asiya, inda ta iyaka da ƙasashen China, Iran, Pakistan, Tajikistan, Turkmenistan da ƙasar Uzbekistan. Ƙasar Afghanistan dai tana da kimanin mutane miliyan 40.2 da kuma murabba'in kilomita 652,862 na faɗin ƙasa. Allah ya yi wa ƙasar Afghanistan arzikin ma'adanai waɗanda suka haɗa da man fetur, iskar gas, gwal, baƙin ƙarfe da dai sauransu. Shin yaushe ake tunanin za a kawo ƙarshen zub da jini da ake yi a ƙasar Afghanistan?